Babban shehunmu Sheikh Muhammad Nazir ya ambato suna ɗaya bayan ɗaya, ina yin ba shi mun nanata ba. Muna neman alfarma da imdadi daga gare su da yake an cizgo izinin daga shehannanmu mu faɗi wani abu kaɗan dangane da batun ainihin mafhumin shirka. Zance da aka ce mu yi saboda ƙarancin lokaci yau, kamar an gabatar cewa ba za mu daɗe ƙwarai ba. Illa Allah in aka yi magana ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi hallin shi, ko kuwa dangane da abin da yake ya kamata kowa ya sani da yake addini ya umarce mu, ko kuwa Allah ya hore mu, ko abin da Allah ya hane mu, tafiyar mu kenan. Shi ne yau in za mu yi magana game da batun shirka, shi mu ce Allah ne ya yi magana ya hane mu game da shi. Allah ya hane mu saboda Allah tilo bai da abokin tarayya. Allah kuma sai ya ce mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wai Allah bai ainihin gafara, bai yafewa da in wani ya yi tarayya da shi, amma Allah yana yafiya ga wanda ya yi wani wannan. Allah sai ya ce mana kuma wa man yushrik billah faqad wani wuri wai faqad iftara ithman azima, wani wuri kuma ya ce faqad menene zama nafsahu. Wani wuri Allah ya yi magana game da wanda ya shirku abubuwa da yawa yawa. Allah ya ce mana dai asalin magana duk wanda ya tara Allah da wani ya yi babban laifi. Wani wuri Allah ya ce ya zalunci kansa, wani wuri Allah ya ce mai shin nan bi mana faqad dalla dalalan ba'ida, ya bace bata da yake mai nisa. Ashe in aka ce mu mutum mushriki babban abu, shirku kuma shi ke nisantar da mutum ga barin imani fas. Domin wanda yake in an ce mai mushriki bi ma'ana mai shi ya fita cikin majariyar Islama, ba musulmi ba ne ba, shi mushriki ne. Ashe in ka duba wannan kalma ne mai girma, amma wannan shirin Shehu duba sun kasu kashi kamar uku. Muna da ainihin ashirku fil ibada, sa'annan muna da ashirku fil ta'a, sa'annan kuma muna da ashirku fil mu'amalat. In ka ɗauko wannan kashi uku ga kuma sai ka duba cikin su za a iya kasa shi kuma biyu. Muna da shirkul akbar wa shirkul asghar. Akan haka duka ne shirkun ba abin da ya kamanci mutum ka kuskura a same ka shi ba ne, kuma ba abin da ya kamanci dan uwa in dai ka san wani ba mushriki ba ne ka danganta shi da shirku ba. Shari'ar mutum kana da kakkarwar hujja akan mai shi abin da yake yin nan, akwai hujja da yake nassi ya tabbatar cewa lalle mai shi ya yi shirku ne, da za ka iya buga ƙirji ka buga gaba ka ce cewa lalle ga abin da mai shi yake yi. Kowa ya ga zahiri Qur'ani ya fito karara, Qur'ani ya fito karara ya tuhumi mai shi da shirki saboda mai aiki da mai shi ya yi aiki na shirku. Ko hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito ya siffanta da shi da shirku, to wannan mutum ka iya ka buga ƙirji ka ce lalle mai shi mushriki ne. Allah ya kiyaye ta. Hakikatan in muka yi magana kan haka, shi mu duba na farko waɗanda aka san su suna shirku kusan abu ne da yake ya kamata a guje su. Abu ne da yake kada muka Tushrika billahi shay'a, shine zaka tara Allah da wani, zaka ɗauki wani ka bautace shi a matsayin abin ibada, ka bautace shi kwatancin kadda ake bautar Allah. In za mu ga waɗanda za mu iya bautar karwa mu ce lalle waɗanda su mushrikai ne, su ne waɗanda ubadul asnam, waɗanda suka ainihin suka je suka kera abu da yake imma da ice ne, ko daga duwar wasu ne, ko daga wani ainihin yumbu ne, suka kera shi suka mai da shi iyayen gijinsu suna bauta. Shi ne masu bautan gumaka. Na farko wannan ya fito mana karara mu san cewa waɗanda lalle mushrikai. Amma shirkun su ne kuwa za ka ga kuwa shirkun su ya tabbatar mana da cewa suna tara Allah da wani, alhalin sun san wannan abin da suke tara Allah da wani nan, suke tara Allah da shi nan ba shi ne Allah ba. Sun san cewa ba shi ne Allah ba. Saboda in za mu duba, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah yake cewa wai in ka tambaye su ma za su ce wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ko wai ba muna bautata su ba ne, ba mun mai da su su suka halice mu ba, ba mun mai da su sunan su ne supreme ubangijai ba. Sai dai muna mun sa su su zama tsanai tare daga mu zuwa ga Allah. Bi ma'ana sun san akwai Allah, hum aitarafu bi wujudin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun san cewa akwai Allah wanda yake shi ne ainihin buwayi gagar misali, wanda ya halitta, wanda yake shi ne birbishin kowa. Amma sai suka ce a su da Allah suna da nisa, bari su kawo wani su sa tsakanin su da Allah, wannan abin da ya zama shi ne tsaraitar zuwa ga Allah. Sai suka ɗauki wa'annan gumaka suna bauta da zama su ne wasitar su da Allah. Allah kuma zai kare tabbatar mana da cewa su wa'annan da muka san su da shirku sosai, mushrikai masu bautar gumaka. Allah ya tabbatar da musan cewa lalle sun yarda shi Allah shi ne Allah, sun yarda shi Allah shi ne mahaliccinsu, sun yarda shi Allah shi ne komai, shi ne bibishin kowa. Sai Allah ya ce wa wani, wai in ka tambaye su, la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wash-shamsi wal qamar la yaquluna Allah. Wa in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da kasai, wa ya halicci watanni da ainihin rana da wasu taurari duka, wai za su ce maka Allah. Allah ya ce fa Allah tufakun. To ina kuka dosa? Afala taqilun? Shin ba za ku hankalta ba? Ashe in mun duba wannan aya biyu da muka yi magana game da waɗannan mushrikai waɗanda muka san cewa karara waɗanda suna bautar wani Allah ne, sun fito da gumaka suna bautar su, su ma suna bautar waɗannan gumaka ne da sanin cewa akwai wanda ya halicce su, suna da sanin cewa akwai mai juya al'amurra shi ne Allah. Sun san cewa waɗannan abubuwan nan sun ajiye su da su zama zalai zuwa ga Allah. Amma sai Allah ya ce sun rashe hankulansu. Wannan abin kuma shi ne abin da zai kai su zuwa ga wuta, da yake kuma wutar da Allah ba zai yafe musu ba, Allah zai bar su dawwama abada. Wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, kaso na biyu su ne waɗanda su kuma sun yadda da Allah shi ya halicce mu, shi yake juya komai, kuma Allah ya Su kuma suna cikin mushrikai. Ahlul kitab, inda Allah ya tabbatar mana da cewa wani wurin ahlul kitab mushrikai ne, shine inda Allah ya ce mana wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana. Su wa'annan ahlul kitab sun ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riki ɗa, Allah na da ɗa. Allah ya ce sarki ya tabbata gare shi. Allah kuma na nazihun an zalik, nazihun an yakuna lahu walad. Allah ya kuɓuta, ya tsarkaka da a ce shi yana da ɗa. Shi yasa wannan wuri sai mu ce ne su ma sun shiga cikin mai mushrikai. Sai Allah kuma zai kare tabbatar da su kuma shirkunsu. Shi ya ce لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Wai ku sani cewa wanda suka ce Allah uku uku ne da Trinity, wanda suka ce Allah ɗaya uku mai uku uku ne shi ne God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wayannan Allah ya ce lalle sun kahurta. Sun kahurta saboda sun tara Allah da wani, sun ce Allah ɗaya ɗaya uku ne. Bi ma'ana ishtaraku ghayrul lahi billah. Sun kawo wani Allah suka hada shi da Allah. Shi yasa wannan sun zama ne sun karshakullah bi ghairihi, sun kawo wani suka kara ma Allah ya zama wani yabo da suka yi shirku a nan wurin. Shi yasa sun suka kawunta, yasa gobe kiyama za su yi nisa da aljanna, abin da zai sa su ma wuta ke. Wannan za mu samu kashi ga karara lalle kawai ne ko ko mushrikai ne da yake yani shirkun ya fito filin wuri da ba su da mafita, ba su da hujja, sai dai in sun komo sun yi imani da Allah, sun tuba da wajen nasuwa, suka bar wannan abin da suke tara Allah da shi. Allah ce wanda ya la yaghfir an yushraka bihi, ba ya fewa wa wanda yake yana tara shi da wani, amma idza taba tawbatan nasuha wa anaba ila Allah yaghfir lahu. Allah in bai shi ya zo ya tuba ya koma ya danganta kanshi da Allah, sai Allah ya yafe masa. Da ba a samu mushrikan zamanin annabi, annabi na kiran su suna zuwa suna shiga musulunci. Ashe dan uwa, ka tsaya kana buga ƙirji kana ce da dan uwanka musulmi mushriki, wallahi tallahi ba abin gadara bai, ba abin da ya kai ne ba ka san mushrikanci ba, ka san shirku ba, ba ka san wane ne mushrikin ba. Wannan kashi da za mu same su wajen ga shi ne waɗanda sun tara Allah da wani, amma har wa yau Allah ya ba su dama, ya buɗe musu hanya da zai karɓi tubansu in sun tuba. Sai mu zo kashi na huɗu. Wannan kashi na huɗu za mu samu waɗanda in an ce musu mushrikai za a samu su cikin musulmai ne. Samun da za a yi cikin musulmai su ne waɗanda suna sallah, suna kamanta wasu abubuwa na ibada, amma sai suna ɗaukan wani abu, suna ba suna bautan wannan abu ba ne, suna gwada wa wa'annan abin nan biyayya saboda wannan abin ya biya musu wani buƙata nan duniya, amma sai ya zama wannan sun tara Allah da wani akan wannan biyayya da suke yi wa wannan abin, saboda abin nan halitta ne na Allah. Suna neman biyan bukatarsu a gun wannan abu, suna neman kuma gusar da wani abubuwa daga barinsu a gun wannan abu. Wannan kuma akan iya tara su a cikin waɗanda suke shirku.
Waɗannan kuma mutane za mu same su suna cikin mu'minai, suna cikin musulmai, amma ba su da daraja na mu'minai. Wannan shi ne matsalar yawa wanda zai samu kai shi yana cikin musulunci, shi je yana wani kika wuri a cikin rayuwarsa, ya zo ko wani abubuwa yana zuba mai jini, ya zo ko wani abubuwa yana yankawa yana zuba mai jini, ko da yaushe yana sallar shi yana har wannan abin ya hana shi wani abubuwa cikin rukunan sallolin shi, ko wannan abin ya hana shi ibadar shi ya cika. Kaga waɗannan abubuwa duka abu ne da yake dan uwa in kana yi wannan yana sa ka cikin waɗanda ake iya siffanta su da mushrikai. Sai in mutum ta tuba. To waɗanda kuwa wanda yake shi musulmi ne amma yana kamanta irin wanda abubuwa, za ga yana kira ne, yana ba suna kira ne aljannu, yana harka da aljannu, yana zuwa don kowane abu za su umarne shi, suna umurtar shi da abin da zai zama abu ne na kazanta, kuma suna bari yana taɓa wani abu cikin addininsa. Wannan ɓangare na musulmi, musuluncin shi bai inganta ba, musuluncin shi bai cika ba. Nan dan uwa, in Allah ya jarabce ka da irin wannan kazamin hali, dan uwa, maza maza ka tuba. In ka tuba, Allah zai amshi tubanka. Waɗanda baka tuba ba, gobe kiyama su da kuma Allah ke ce musu fa kukibu fiha hum wal ghawun. Wai waɗannan mutane za a ainihin za a jefa su cikin wutan nan, su da waɗanda suka kasance hum, abin da ya bar muka san cewa su waɗanda musulmi ne, musulmai ne, hum wal gawun. Al gawun nan da wani mai kasance da cewa al abidun al asnam, su da waɗanda suke al gawun, waɗanda suke bautan sansan gumaka. Kaga kai da kake ka doki wani abu kana kamantawa wai don ya biya maka bukatarka, alhalin kana sallah, ba ka yadda a ce kai mushriki ne, ko ba ka yadda a ce kana bautan turu ne, sai ka ajiye wani abu kana yanka masa jini, kana zuwa masa jini, kana wayannan abubuwa, yana kira maka aljannu, kana biyan buƙatar ka na duniya. To wannan abin ga makomar da gobe kiyama. Ku ne Allah ya ce wai fa kukibu fiha hum wal gawun. Allah zai hada waɗannan wanda ke wannan abu duka, Allah ya jefar da su, su da waɗanda ke bautan gumaka, san bautan gumakan nan. Shi Allah kuma zai siffanta mana su da su kuma ya ce wa junudu shayatin da junudun wa junudun iblis ajma'in, wai tare da ainihin rundunar nan na shekaru na iblis, Allah zai haɗa su su riƙa su zauna cikin wannan wuta. Allah zai haɗa su cikin wuta da yake sun tarayya da mushrikai wanda suka yi bautan gumaka a nan duniya. Wannan nau'i ne, firka ne, amma musulmai ne ko masu kiran kansu musulmai ne, muna tarayya da su, muna ibada, muna komai da su, amma ga kanta halin su ya kai su. La'alla suna yin abu ne a zahiri ana ganin su mu'minai, ana ganin su musulmai, to musulmai ne ba mu'minai ba. Duk wanda ke da irin wannan abu tare da shi, mai shi ya san cewa wannan abin yana fi da shi cikin imani, gobe kiyama kuma ga inda abin zai kai shi, ga makomar da zai kai shi. Ɗan uwa, mafi tsoron abin da yake sa mutum ya zama mushriki shi ne ainihin kaso na huɗu ko kaso na ƙarshe. Wannan kashi na ƙarshe su ne waɗanda Allah yake mana zance su cikin wani sura nan kasa kasa. A ra'aita lafi, a ra'aita sura ga a ra'aita lafi ka zubu bikin ko fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin fa wailun lil musallin. Allah ya ce fa wailun lil musallin, na yi tanadin wani Wuta da yake mai tsananin narko ma waɗanda ke sallah, bi ma'ana min jama'atin minal muslimin, ba likullin musulmin ba, li ba'dil muslimin, wasu musulmai. Su wane ne? Yana buƙatar siffarsu. She Allah ya ce mana allazina hum an salatihim sahun, masu wasanni da sallah, masu ainihin yin sallah za su bar shi gobe ba su yi ba, ko su yi sallah suna yin wasanni, ba a kulawa da sallah, suna ainihin mai da sallah abin wasanninsu, abin ba su riƙa shi da gaske ba. Shi Allah ya ce mana alladhina hum yura'un. Ya ce kaga wa'annan wa'anda ke wasanni da sallah, ashe ba wai she mutum yana tariku salat shi ne alladhina hum an salatihim sahun ba. Alladhina hum an salatihim sahun, sifansu kuma da yake zuwa ya zo yake tabbatarwa, humul ladina yura'un, su ne wa'anda suke sallah su don a gani, su ne wa'anda ke ibada don a gani. Wanda ke ibada don a gani duka, to yana ibadar shi, yana sallar shi da wasanni kenan. Wa'annan za ka kama mai shi in aka zo a yi sallah, in dai aka yi laito to bai ba da sallah, don yana so a ji muryar shi ne. In aka yi laito ya yi muku sallah cikin 2 minutes ya yi azaba. In magariba da lisha ne zai gama cikin 5 minutes, ya gama magariba da lisha a kare a wasu masallaci saboda ba speaker. Amma inda akwai speaker, saboda mu ji daɗin muryar shi, a duk kayan muryar shi, za a ga shi magariba kawai ya ɗauki 20 minutes, ya doki lisha 30 minutes, zai ta karya murya. In mai shi ya tsaya ainihin raka na farko, uslubin kira da zai muku daban ne. Ainihin tsayawa raka na biyu zai jawo muku kuma kira'a na wani fanni daban. In an kare ma ya tafiya, ya yau ya kuka ji murya na ne. Ka gani mai shi wannan yana sallah, sallah yake na'am, amma saboda me yake sallah? Yana sallah wai don a gani, don a yaba shi. Haka nan za ka samu ire-irensu ana yawa. Dukkan ibada da ake yi, ana ibada daban-daban, ba ibadar da Allah yake so kamar ibadar da za ka yi tsakaninka da Allah. Mun daɗe kakanninmu, iyaye, ana matsawa muna ana kiyamun lail, ko ba aka ake ce mana ba kiyamun lail, ko bai ce ba kiyamun lail na menene? Kiyamun lail shi ne tahajjudin da ake yi kullum ake yi, ba wani lokaci ne da ake an keɓe shi ma ainihin tahajjudi ba. Ko da yaushe ya kamata kana yi. Allah da ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya yi tahajjudi, bai ce mai ya Muhammad wa min al-layli Ramadan fatahajjad bihi nafilatan lak ba. Allah ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Wai cikin dare, kowane dare, Annabi Muhammad ka tashi kana yawan tahajjudi, kana yawan sallah, nafila ne ma kai Annabi Muhammad. She wayanda su kuma suka san Annabi Muhammad, wayanda suka san Allah, suka san yadda kansu da su yi tsantsan sunna na Annabi Muhammad, dole abin da Annabi ya su ma su kamanta, domin Allah bai yafe ma Annabi Muhammad cikin kowane hali ya bar nafilfili ba. Har Annabi Muhammad yana cikin makarkata, yana cikin lokacin da ya zo an bashi ikra, yana cikin makarkata na nauyin saukan Alƙur'ani, sanda Allah ya ce mai ya ayyuhal muzammil qum al-layla ko illa qalila. Wai ya kai Annabi Muhammad, wanda yake gashi nan an rufe ka da bargo da kake jin sanyi, bi ma'ana nauyi na Alƙur'ani ya kawo ma tarajjus, ya kawo maka nauyi da kuma makarkata, ka tashi cikin dare kana Kiyaye daren nan, ka tashi kana kulawa da raya dare dukkan dare, wa illa kalila, sai dai wani lokaci kaɗan za ka bar shi cikin dare. Nisfahu, wai in baka iya kayi daren nan duka ba, to yi kiyaye daren nan ko raye daren nan rabin dare, a wanqus minhu qalila, ko kuwa ka bari sai ƙarshen dare ka fidda kaɗan cikin dare nan, ka bari kwanan ka ya zama takaitacce ka kula. She iyayen mu kakannin wanda suke malumman ɗan sufaye wanda yake ahlul tarika khususan a Tijjaniya, muka tashi muka iske ko ba ana cewa mu tashi za a yi kiyamun layl, mun tashi za su yi kiyamun layl, ba musamman da ne kiyamun layl ba, mun muna kwana tun muna kanana. Amma yau zamani ya kai wai in za a yi wani abu sai watan Ramadan. Watan Ramadan za a zo wai a yi kiyamun layl, za a yi sai aka ba suna na watan Ramadan kawai, aka kai da shi wai shi ne tahajjud. Wannan tahajjudin da ake yi kuma watan Ramadan ba mu ki ba, amma da za ka yi cikin ɗakinka ya fi ka zo ka yi masallaci lada. Shi a ɗaya kuwa ku zo mu je mu je lokacin tahajjud ya kai za a je kan mutum ya fito mota mun bisa da ya zo nan ya ga ya wuta za a yi tahajjud ko za ta tahajjud ne kuma bai zuwa masallacin kusa da shi she ya gwada inda yake son ya je, wani kaza muryar shi ya fi daɗi. Saboda Allah, wayanda sun shiga cikin rahmar Allah, ba saboda Allah ake yi ba. Ina ya sha ce za ni wurin malami kaza, wallahi ai malamin gari yana yi ina jin daɗin sallah. Shi kuma malamin kan ya zo ya yi ya tara hats da ya sha ruwa, ya sai strepsil, ya sha ya sha ya sha ya ce randa malamin nan bai samu ya gyara muryar shi ba, she ya ce wani ya zo ya yi niyaba a nan, she wani ya zo ya mai masa, she ya gyara muryar sosai. Saboda Allah, wannan shi ne babban abin da ake ce ma shirku. Muna zuwa kan wannan, mun gama ne ga surar da ya kawo mana waɗanda ainihin mushrikai ne. Amma za mu zo mu gwada hadisi karara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gwada cewa shi annabi ma ya kuɓuta da irin waɗannan masu ibada. Wai Allah bai son ibadarsu. Yau amma za ka ire-irensu za su zo suna buɗe ƙirji suna danganta shirku zuwa ga wanda shi ya bi sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bi umarni na Allah, an san umarnin Allah. In za mu komo menene ka'idar a yi tahajjudi? Allah tsoro da ya ce a yi tahajjudi, ya ce mana in za ka yi sallah, in za ka yi sallah cikin dare, kunutu rabbaka tadarru'an wa khufyatan ko wa duna jahri min al-qawl. Wa in za ka yi ibada cikin dare, ka yi shi kana mai ainihin tadawi, kana mai tsoron Allah, ka sa tsoro bi ma'ana bil khawf, bil ashadd al khawf, ka sa tsanani na tsoro na Allah, kana ga kamar ga Allah gaban ka ne kake yi, kuma ya zama a buya ka ɓoye cikin lungun da ake kai shi saboda Allah. Suwa ke yin wa'annan ibada da yake ba farilla ba, ba salawatul khams ba, a ɓoye bayan Allah ƙwarai ke. Amma wani gidan shi ga malam da zai mun zauna da wani ko ba haka ba, mun zauna da wani daga wani kauye, wai babban malami ne ya fito karatu Saudiya. Wallahi tsakanin da malam da zai muna yau sallar asuba ƙarfe 6 yake tashi ya sallar asuba. Wallahi ka san to ya zo ya sallar asuba, sallar asuba bai san muka tashi muka yi sallar lisha da muka yi sallar, muna zuwa muna zuwa muke zama shi ya fara gangami gangami. Kwanan nan zai yi har don daki guda mun da muke daga wurin. Mu tashi mu da muke cewa ka gani, to kun ga wayan da ke cewa wai suke tahajjudi cikin watan azumi, amma watan azumi ya kai suke gaba gaba suke ba mutane sallah, kaga ya iya murya mara. Za ka ana ba da kira'a, ana fidda kalkala, ana fidda tangi.
Bugawa ana cewa lokacin ake da tsoron Allah sosai, amma idan faradu, in suka kebe su kare, la ya'buduna Allah illa riya'a, ba su bautar Allah sai dai don a gani. Wayanda su ne Allah ya ce wa fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un. Su ne Allah ya ce na musu tanadin wuta gobe kiyama cikin masu sallah. Sallah suke yi, na'am. Wayanda nafin shiru da ake yi, nafin shiru na da yawa, amma kullum yau ba wanda yake guri da daga wanda ya ne da zumci ainihin tasbaha da zai je gidan shi ya yarda ya yi kwana, wallahi bai yi lafiya ko da raka'a biyu ba. Shekayi saboda abin ya zama jinin mu. In ka farka kuma cikin dare sai ka tashi kayi wa Allah jinjina, kayi wannan nafila, amma su ba su yi shi wata Ramadan. Yana cikin sifofi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya magana, ya ce mana, ya ce akwai wasu da ba su shiga rahmar Allah, wai akwai cikin su allazina la ya'budu Allah illa fi Ramadan, ba su bautar Allah sai dai cikin watan Ramadan. Cikin watan da ba na Ramadana ba, ba ka ganin su suna gaggauta zuwa bautar Allah, sai dai abin da za su yi a ce sun yi, ko abin da za su yi a ce sun iya, shi za su je su yi. Ashe wannan su ne an san afo. Ina ji wayanda su ne san mushrikai. In kana so ka san me yasa suka zama mushrikai, domin nan ainihin ayar ga bai fito karara ya ce mushrikai ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne wanda yake fassara Alqur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana cikin alhadis, annabi ya ce ma'ana fawailul lil musallin, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai ma yu'minu aktsaruhum illa mushrikun. Wai mafi yawancin su, ma'ana fawailul lil musallin, la yu'minu aktsaruhum illa wa hum mushrikun. Wannan kuma ka same shi cikin ayar Alqur'ani. Shi annabi zai kuma taujihin wannan aya. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya ce an samu wannan hadisi daga wanda ake kiran shi a Shaddad bin Aus, ya ce ittaqu shirka wa shirku al-asghar, wa ku ji tsoron shirki, shirkin da ake cewa shirki tara Allah da wani, da kuma ƙaramin shirk. Shi aka tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma shirku ya Rasulullah, wa ma shirku al-asghar ya Rasulullah? Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wai an ta'budu Allah ri'a an-nas, ka bautaci Allah saboda mutane su gani su yaba ka, shine shirkul asghar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuma rawaito wani hadisi, aka rawaito wani hadisi daga gare shi annabi Muhammad yana cewa atakhawwafu ala ummati min ba'di ash-shirka wash-shahwa. Sai annabi ya ce wannan yawan tsoro ma al'umma na bayana bayan na koma ga Allah, abin da nake mun tsoro shine tsantsan shirku da yawan kuma sha'awa, da yawan bari sha'awa ya rinjaye su cikin rayuwa. Sai aka tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayushriku ummatika min ba'di? Qala na'am. Aka ce annabi Muhammad, shin al'ummar ka za su ko tara Allah da wani bayan ka? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce na'am, al'umma na za su tara Allah da wani bayana. Annabi Muhammad ya ce fa yudkhilu nar, wai da aka kuma sai a sa su wuta. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai amma innahum la ya'buduna shamsan wala qamaran wala wasnan wala hajaran walakinnahum yura'una bi a'malihim. Inji annabi Muhammad, wai amma sun Suna yi alladina hum yura'un kenan. Suna yi don a yaba, don a ce sun iya karatu, don a ce sun iya, don a ce su ne abin da za a yaba. Kaga ya ce wai wannan abin shi zai sa su wuta. Amma yan uwa, za ka duba mu ahlu ɗarika, yaushe wani mu ke kamanta kanshi da kai malami sosai ma, in ya zo ya ba da sallah, in aka ba shi malamin da yake ya samu tarbiyya sosai, in ka ba shi speaker wani ya yi sallah da shi, wallahi yana ga riƙa speaker ma da kanshi da zai yi ya kawo mai wani rage cikin natsuwa na sallah. Wallahi yana kamar ya rage mai natsuwa na sallah. Kanani malam ya ce wai haka da za ga wani malami saboda ya saba shi ba an yi magana shi cikin speaker ba bai yana sallah yana karatu, speaker ta faɗi ya tsuguna ya ɗauki speaker ko. Saboda Allah wannan sallah na ya zo wasanni Allah fi salat. Allah ya fahaza ya sha ya sha min aina hada? Kana sallah speaker ya faɗi ya duka ya doki, ya sunan duka wanda kai da ya kare mana ya yi tsawon ko dai ya yi ko imagine, don Allah ku duba malumanmu, wani malamin mu ka gani malamin dariƙa, malamin tsantsan, malamin da yake ya samu tarbiyya ainihin da ba ya shiga zuciyar shi, zikirin Allah ya ɗauki zuciyar shi, ya zo ya yarda ma a bashi speaker ya riƙa haka yana sallah. Bai shi gayatuhullah, shi abin da yake yana yi ne tsakanin shi da Allah, saboda zuciyar shi ya nasu, zuciyar shi ne ya samu tarbiyya. Ina jin hasili magana mu ga duka abin da muke so ɗan uwa mu sani cewa mu mun samu tarbiyya. Kai ɗan ɗarika, wallahi talla akan tarbiyyarka ka yi nisa gaba da shirku, kamar maganar da ce Ibrahim ya sai mai ya ce ƙananan mu waɗanda ke ƙananan mu sun yi nisa da barin abin da ake cewa shirku. Kesa kai da za ka tuhumanci mai shi da shirku, shirku ne ya koma gare ka. Duba koma ka duba ayoyin da muka karanta ka, duba hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Kai ne mushriki, kai da kuma Allah ya maka tanadin wannan wuta ko kiyama. Amma mu muna so kuma so Allah ya sa ku tuba, Allah ya sa su gane, saboda yau gashi nan wai sun gane sun ce sun yi maulidi ko ba haka ba? Ba mu tuhumance su ba, ko ya yi kyau. A rojowa ila alhaqi fadila, amma ka ta'akharu. Mutum ka komo ka za ka gane gaskiya ka komo baya, oh wannan wani abin yabawa ne, wani abin da ya kamata a yabe ka ne, amma ka san kamar alfadlu lil mutaqaddim. Wallahi ko yaya fadala ɗari na lada yana da wanda ya fara ya barka. Allah ma bai yabi wasu cikin sahabbai as-sabiquna al-awwalun ko ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, wa'inda suka yi gangan to cikin shiga musulunci suka kama abin wa nasaruhu, suka taimaki ɗan farko, suka mana ainihin wayan abubuwa namu ya zauna, su da suka fara a farko kuna zagi kuna cewa mushrikai, suka yi azaba ta alal mabda, suka tsaya suka yi tsayin daka kan abin da kuka zage su a yau ko ka fahimci nan abin da za ku yi duka wallahi ladan yana kai zuwa ga iyayenku ne, whether you like it or not. Kai kuma da za ka zauna ka yi inkarin maulidi, ka yi inkarin abin da iyayen da ke yi, yau don ka ga na haula ba inda za ka ga an sa maka suna terrorist, ka komo ka yi, in ka yi ladan da za a komo wurin iyayenmu. Eh, saboda in ji annabi wai man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda ya ajiye sunna kyawawa Allah zai ba shi ladan wannan abu. Wanda ya aiki ne ka har ila yau da kiyama Allah kuma zai ba mai shi lada, ya kawo sakai da ladan kuma ya kara maka da kai albaqi lil khair. Hada wa billahi Tawfiq wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
التكبير، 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 الله أكبر ولله الحمد.